Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa al Muhammad. A ci gaba da basin sunan Ubangiji, mun zo kan sunan Alwali. Alwali shine mai juya al'amari. Idan aka ce walil Madina, bana mai juya lamarin gari. Wanda yake alwali shine wanda yake juya lamarin gari, mai juyawa, wanda yake da iko na tafiyarwa. Idan ya zamanto ba shi da ikon tafiyarwa, baya juya lamari, ba a ce mishi alwali ko kuma wali. Yawa da yake alwali Ubangiji ne, amma wali mutum ne ko mala'ika ko wani abu daga cikin masu tafi da abu wali. Amma alwali Ubangiji ne subhanahu ta'ala da alif da lam. Ubangiji shine hakikanin alwali, domin shi kadai ne mai tafi da komai. Saboda shine alwali. Wannan idan wannan suna ya ɗauri mutum, zai kasance yana tafi da al'amura, zai kasance yana da nasibi na jagoranci a wurare daban-daban. Tun yana yaro wani lokaci sunan alwali yake zama ya sallaɗi kansa, duk inda ya je sai ya zama jagora mai tafi da al'amura. Amma almuta'ali mubalaga ce na al'ali. Al'ali mun riga mun yi bayaninsa. Almuta'ali shine mai ɗaukaka, mai kuma nuna ɗaukaka ɗin. Yawwa, shine almuta'ali. A mun riga mun yi magana al'aliyu. Idan mutum yana so ya san ma'ana al'ali, muta'ali ba shi bambanci da al'ali. Albarru shine mai kyautatawa, wanda yake mai kyautatawa a koda yaushe, mai yawan kyautatawa. Shine wanda muke samun sa a wajen dukkan wani kyautai yana wurin. Wannan ma Ubangiji subhanahu ta'ala shi yake da wannan suna. Shi yasa ake son bawa idan yana so ya samu nasibi daga wannan suna, daraja maɗaukakiya, sai zama mai kyautatawa, mai yawaita alheri. Wa barran biwalidai, mai kyautatawa ga iyayensa. A gani, barran liwalidai yabo ne babba ga ɗaya daga cikin annabawa. Ba ƙaramin daraja ba ce kyautata iyaye, ba ƙaramin matsayi ba ne kyautata iyaye, haka ma kyautata sauran al'umma. Attawab, shi kuma attawab shi ne wanda yake yassarewa bayansa hanyoyin tuba, ya buɗe musu ƙofofin tuba ta yadda za su yi ta dawowa zuwa gare shi, ya nuna musu hanyar tuba ɗin tare da tsoratarwa da kwaɗaitarwa duka biyu, har idan suka ji tsoro suka fada cikin tsoron zunubi, sai zamanto sai su gane akwai ƙofofin da za su dawo zuwa gare shi da farlarsa da ya buɗe, sai ya dawo da su zuwa gare shi idan suka tuba. Wannan shine at-tawwab, mai yawan karɓar tuba. Wannan Ubangiji subhanahu ta'ala shi yake da wannan sifa kawai. Shine wanda ake yawan koma zuwa gare shi ko da yaushe domin karɓar tuba. Almuntaqim shi kuma shine wanda yake tsananta uquba kan masu tawaye a gare shi, masu jiji da kai, masu girman kai gare shi. Bayan ya yi musu gargaɗi, ya yi musu uzurori daban-daban, ya yi musu afuwa daban-daban, ya saka musu mara sun yi abin da suka ga dama, ya nuna musu cewa su dawo, suka ji dawowa, sai haifan musu, sai ya dora su kan ismullah almuntaqim. Allah, muna neman tsaronka daga sunanka almuntaqim. Allah, kada ka sanya mu cikin ƙarƙashin wannan suna na almuntaqim, kada ka riƙe mu da almuntaqim. Allah, ka riƙe mu da arrahman arrahim, ka riƙe mu da albarru. Ubangiji, ka kiyashe mu da zama ƙarƙashin almuntaqim. Idan ba ya shiga cikin sunan Allah almuntaqim, ya gama yawo. Shi yasa ma da ya ga almuntaqim ya shiga ƙarƙashin sunan Allah almuntaqim, sai ya waita koma zuwa ga Ubangiji. Idan ba ya ga da safe bala'i ya faɗa masa, da rana ya faɗa masa, da azhar ya faɗa masa, da yamma ya faɗa masa, ya sani yana ƙarƙashin almuntaqim a yau. Idan yana so ya fita daga almuntaqim, sai ya waita istighfari, yi ƙoƙari ya yawaita sadaka. Shi yasa ma za ka ga wani sai tsautsayi ya ta faɗa mutum a wata rana, to sai ya gane ya faɗa a ƙarƙashin almuntakim, sai ya sauri ya fita daga almuntakim ta hanyar tuba, koma zuwa ga Ubangiji, ta hanyar sadakoki, ta hanyar istighfari mai yawa, ta hanyar gode Ubangiji kan afuwa da ya a tufofinsa da suka gabata.
Amma al'afu shine wanda yake shafe munana, yake ƙetarewa ga barin sabo, yana kusa da ma'anar algafur, mai gafara. Sai dai al'afu suna cewa ya fi mubalaga akan algafur, domin algafuru ya rufe saɓon ne, kamar yadda muka ce ran lahira zai rufe saɓon wasu ba za a gani ba. Amma idan ya amfani da al'afu, yana shafe shi ne gaba ɗaya, shikenan. Idan algafuru ne ya riƙe mutum ranar lahira, to wannan siffofin nasa munana na saɓon suna nan, amma an suturce su, ba mai gani. Ubangiji na gani, sannan shi ma abocinsu shi ma idan ya duba zai gani. Amma idan Allah ya riƙe mutum al'afu, Allah ka riƙe mu da afuwarka, Allah ka riƙe mu da afuwarka, Allah ka sanya mu ƙarƙashin sunanka al'afu a koda yaushe. Idan ya zama al'afu, to ya shafe ne gaba ɗaya, shikenan. Hatta da mai wannan zunubin idan ya duba ba zai ga zunubin ba, gaba ɗaya daga kwakwalwarsa an shafe, ba ma zai tuna yi shi ba sam, an gama, an mantar da shi, shikenan. Sunan Allah al'afu abin da yake kenan, saboda yana shafewa ne. Algafur yana ɓoye abin ne, amma akwai shi, amma ba zai riƙe mutum da shi ba, ya riga ya ɓoye shi, shikenan. Amma sahibin shi zai iya gani. Amma al'afu ya riga ya ma shafe shi, hatta daga kwakwalwar ma'abocin wannan laifin an shafe shi daga samuwarsa, ba zai iya ganin shi a ɓangaren samuwarsa ba. Shi yasa ake son bawa ya zama al'afu, domin shi ma Allah ya riƙe shi da afuwarsa. Duk abin da aka yi wa mutum sai ya shafe, ba kawai ya shafe ba, ya manta. Bari mu ba misalin abin da algafur da al'afu suke. Idan mutum yana Abdul Gafur, sunan Allah Gafur ya zama shi yake mallakarsa, yana yafe wa mutane, amma wata rana zai tuna ya ce, kaga wani nan yi min kaza, ba dan na yafe masa ba da kaza. Abin yana ransa kenan. Yana dan tuna shi wani lokaci yana cewa ai ya yi min kaza, amma dai na yafe ni, shi kenan. Amma idan afuwa yi, a ka'idar al'afu shine ya mamanta, ko misali ba zai taɓa kawowa ba, ba mamaki ma a kwakwalwarsa ma a tunaninsa ma ya mantawa ne ya masa kaza. In ba wani ya tuna masa bai ce ne ya maka kaza, ce bari magana wannan ta wuce. Wannan afu kenan. Shi yasa ake son mutum ya zama afu, domin me? Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙe shi shi ma da sunansa al'afu. Shi yasa ya zama muke idan ba ya zamanto yana yawan tuba, kuma yana tuba zuwa ga Ubangiji, yana kuma yafe wa mutane, sai zama kamar ba shi da zunubi. A ta'ibu min dham kamar la dhanba la. Bawa ya yafe duk wanda ya yi masa abu, ya kyautata masa ma, ba ma kawai yafewa ba. Idan muna so mu zama albarru, bawan afuwa, sai kuma me? Sai kuma mu kyautata wa mutum ma. Wannan ya ishi abin nan. Bayan afuwa kuma sai a kyautata. Ba kawai afuwa muka yi ba, a bayan afuwa ma sai mu kyautata wa mutane waɗanda suka yi mana laifi. Wannan ba ƙaramin luɗufi ba ne Allah ya ba wannan sifa, ya zamanto yana Abdul Afu, Abdul Bar. Ar-Ra'uf shine wanda yake mai tsananin rahama. Rahamaniya ce da ƙari. Bayan ya yi rahama sai kuma ya tausaya, sai kuma ya tausasa, shine Ar-Ra'uf. Wato Ar-Ra'uf shine mai tsananin rahama, wanda da'iman yana tsananin tausaya mutane. Idan wannan a sifa ta riƙe mutum, za mu ga yana yawan kuka saboda tausayin mutane, yana yawan jin kai. Za mu ga idan mutum ya samu kansa ƙarƙashin wannan suna, yana assasa abubuwan alheri ga mutane. Mu gane wayannan sunan na Ubangiji ba su keɓanta da musulmi ba. Yawa ka wani ya kuskure ya ɗauka kawai sun keɓanta da musulmi. A dukkan wayannan sunayen sun keɓanta da musulmi da wanda ba musulmi ba. Na'am, natijar da take faruwa a lahira tana bambanta daidai gwargwadon imanin mutum da uzurinsa da Allah ya karɓa ko uzurinsa bai karɓa ba na rashin imani da shi da sauransu. Wannan wani abu ne daban. Amma a wannan gidan duniya babu wani bambanci. Kamar yadda Arrahim yake samun mutum haka musulmi, haka yake samun wanda ba musulmi ba, duk ba bambanci. Yawa, saboda kada mu ɗauka cewa wannan duk yana shafar musulmi kawai. Shi yasa idan Arra'uf ya riƙe mutum, sai mu gan shi da ayyukan alheri ko da ba musulmi ba ne. Sai mu ga yana assasa wajajen jin kai, yana assasa taimakon ɗan adam, yana assasa duk inda zai zamanto an sami ci gaban ɗan adam, yana tausayawa, yana kuka idan ya ga abin tausayi. Saboda haka wa'annan sunan Ubangiji subhanahu ta'ala gaba ɗaya suke shimulin duniya, gaba ɗaya rahamaniya ce. Dukkanin wa'annan sunaye suna ƙarƙashin rahamaniya.
Ita kuma rahmaniya ba ta da iyaka, tun daga duniyar Jabrut, duniyar malakut, duniyar mulk, da awalim ɗin nan duniyoyi, duniyar mala'iku, duniyar rayuka, duniyar mutane da sauran halittu, duniyar da take ta jiki wanda ake riska da zahiri, dukkaninsu ar-rahmaniya ne, kuma dukkan wannan sunan Ubangiji. Haka ma barza, dukkan wannan sunaye suna aiki. Haka ma yawmul qiyama, haka ma aljanna, haka ma wuta, dukkan wannan sunaye suna aiki, har wuta da aljanna dukkan su. Saboda haka ba su da iyaka da wani waje ban da wani waje. Kada a sawara cewa kawai wanda ya takaita su kawai ga duniyan nan da kuma musulmi bai san, bai fahimci sunan Ubangiji ba ko kaɗan, subhanahu wataala. In Allah ya da wannan zan dakata, sai lokaci na gaba za mu ci gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.